Tumba Gwaska ta tona asirin halin matan fim. Wata mata ta bayyana halin ƙuncin da ta shiga sabida auren Adam A. Zango. Cikin fushi Tumba Gwaska, tsohuwar jarumar Kannywood, ta fito ta caccaki sababbin jaruman Kannywood mata kan rashin bin matan Kannywood na gaba da su.
Kannywood ba.
Yanzu ba industry ba?
A, ba industry ba.
Me matsalar yanzu da yanzu da da?
Akwai yara 'yan rainin wayo. Sama muke da su.
Kamar suwa?
Kamar mu yanzu, misalin zan maka, da muka samu su Hadiza Gabon, muka samu su Nafisa Abdullahi, ba mu raina su ba.
Ku ne yanzu sun raina ku?
Na yanzu sai ma sun zo sun tarar da kai, sun tabbatar da ma eh, tun bance take zaune. Idan sun gaishe ka ma ka samu gaisuwan nan ke. Saboda gani suke ai yanzu zamani da su yake tafiya.
Kin taɓa kiran wasu su misali a gefe, wai saboda a gyara alal misali?
Ni sai isa ma, sai isa. Sai isa ma.
Kin taɓa kiran wata A kice mata?
Sai isa. Ba a yi jaruma ba kuma ba za a yi ta ba. Ni yar gidan Bubakar Ali na faɗa.
Wasu za su ga wannan maganganun da yake kamar ko kina da matsala da wasu ne misali.
Ni bani da matsala da kowa, na gaya maka. Bani da matsala da kowa.
Kina tunanin zaki sake aure nan da?
Kwarai ma kuwa, mace ce ni. Kamar ya kake min wani irin tambaya, ka kalle ni, ka kalle ni santalele yarinya, ka ce mini wani wai zan aure? A, ba zan aure ba, haka zan zauna in saka gaba. Muna kallon juna ni da kai.
Misali da kika dawo masana'antar, misali wasu za su ce ko dai biki auren ba ne ba kika sake dawo masana'antar, ba a samu wani ba ne ko ya ne?
Ai aure lokaci ne, na ƙara faɗa, na ƙara maimaitawa, kuma zan yi na uku yanzu. Aure, mutuwa, haihuwa, duk lokaci ne.
Wai mutane suna cewa tunda kamar kin riga da kin tafi, ki haƙura ki samu wani ki aure.
In haƙura, ni na yanke wa duniya cibiya. Ƙarshen tsufa kenan.
Yanzu akwai wani da yake a tsaye misali?
Mashinshina ma, sai wanda na zaɓa.
Wasu za su ga wannan duk kina yi ne saboda kawai ki ja hankalin masu kallo, ta kila ki samu followers ko wani abu irin wannan maganganu.
Ai ni na gama samun followers tun da hannu haihu.
An ce an manta da ke ne a yanzu.
To sai me?
Kina so ki farfado da kanki ne misali a sake?
Tambaya ka nake, in an manta ni su what, sai me?
Eh, Ai a entertainment ki ku kuma nasarar ku a entertainment shine a samu magoya baya, mutane su bibiyo ku misali.
Mutane nawa aka manta? To ina ne followers din ma ai ba laifi ba ne ba, amma ni bana neman followers saboda followers na riga na tara su tun duniya tana kwance.
Wasu za su ga anya ba wai kawai dan kina ga kamar yanzu suna kan ganiyar su ba ne kice kamar Fatima Hussein.
To kafin su yi ganiyan na suwaye ne suka yi ganiya?
Eh, an manta da ke ai misali.
Sai me da aka manta da ni?
Yanzu misali me yasa kike
Tsaya, da aka manta da ni numfashi ne bana yi ko menene bana yi?
Kamar za a ga kamar
Ko bana ci ko bana sha ko bana kwanciya wuri mai
Wai za a ga dan yanzu misali ba lokacin ki ba ne kike jin haushi su suna tasowa misali.
Menene abun jin haushi? Na gaya maka.
Wataƙila suna da GLK ko wani abu da sauransu baki da shi yanzu.
Idan yanzu za tsaya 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 in gaya maka wani abu da baka sani ba. Ko ma dan baya kaɗan. Ka ce yanzu irin su Momi, ka cire Momi. Na ce babu yanda za a yi in haɗa zamani na da zamanin Momee Gombe. Ba ɗaya ba ne ba. Tun ba Gwaska ta yi lokacin ta.
Duka duka.
Momee Gombe kuma dole ne ta yi lokacin ta.
Duka duka.
Kuma dole a mata uzuri, kuma dole a bar mata, saboda yanzu kasuwa da ita yake ci.
Wai tun ba duka duka fa wannan batun bai wuce shekara 10 zuwa 15 ba. Akwai sa'annin ki wanda a masana'antar har yanzu suna nan kuma ki ba nan, shi ake ganin kamar kin tafi gaba ɗaya ne taurare ki sun daina.
Malam, kana ji na bawan Allah? Bari in kawo maka ƙarshen wannan show ɗin. Fim ne dai ko? Ni na kawo kaina ko akwai wanda ya bani kuɗin mota daga Nijar zuwa Najeriya?
Ya zuwa yanzu misali wani A masu kallo ne zaki tambaya to.
A'a, sai fa ka bani ansa. A'a, ai kai da kai, ni da kai muke magana yanzu. Akwai wanda ya bani kuɗin mota daga Nijar zuwa Najeriya?
A nan gefen kuma wata mata ta bayyana halin damuwa da ƙunci da ta shiga sanadiyyar auren Adam A. Zango na bazata da ya yi.
Kawai ban tashi ji ba sai na ji kasan Adamu Zango ya yi aure, wanda tun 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 ina son Adamu, ina zaman jiran shi. Shine kuma sai in ji kawai yayi aure ba sanarwa ba komai, ban sani ba. Amma da na ji yayi sai na ji zuciyata kamar za ta fashe. Shine na kasa daurewa, na ɗauko ƙafata na zo DI, na ce waye Anas? Na zo in ƙona taya a gare shi kuma in faɗi cewa A dole in yi zanga-zanga, tunda zanga-zanga ce ta ƙwace mun masoyi wanda ni nake son shi, kuma ban taɓa ganin Adamu ba sai dai a kwalba.
Sai ka ce zanga-zanga?
Amma akan abubuwan da ake faɗa akan shi, a ce wannan shine, wannan shine, na ce to ni kuma in Allah da idan zan aure Adamu yau ya sake ni, ina son Adamu. Adamu kuma ko yayi aure, ai Allah ya halatta ai aure biyu, uku, huɗu. To ina nan ina jira, in kayi ɗaya ni ina jira in zama ta biyu, in kuma kayi biyu in zama ta uku, in kuma kayi uku in zama ta huɗu. Ina nan ina jiran ka. Kuma ko da wani ne ya fito yana so na, bana son shi, ni dai Adamu Zango nake so.
To amma to akwai lokacin da kike ƙoƙarin ki gan shi ko ki neme shi?
Eh, a ko wasu shekaru na baya na iya ƙoƙari na da in samu in gan shi. Wata shekara a Gamji Gate Da irin na ga tasiri.
Tun can da daɗewa.
Eh, da daɗewa na ga tasiri, har na ɗauki Haidar. Lokacin ɗan shi Haidar yana ƙarami, na ɗora Haidar a ƙafana na riƙe shi. Sai na ji tankar uban na riƙe. Lokacin Sabiu Gidaje shi ya bani shi na riƙe. Ina riƙe, to riƙe wannan ɗan da ne, sai na ji tankan uban na riƙe, saboda ni masoyiyar shi ce ba ta wasa ba, kuma ina son shi tsakanina da Allah. Duk wata mace da za ta yaudari Adamu ta yi aure ta gudu ta je tana tona mai asiri, to Adamu ya samu macen da in ya aura sai mutu raba.
To lokacin da kika je ya yi hatsarin nan, ya kika ji?
Wallahi na ji kamar in mutu. Na yi kuka, na zubar da hawaye na. Na kuma yi sallah, na roki Allah ya ba masoyi na lafiya. Allah Ubangiji ya tsallakar da shi. Allah ya kare shi daga sharrin makiya. Kanin mahaifiyata sai da ya je duban shi a asibiti. Ni kuma lokacin ina nan Kaduna, na ce mai to ga masoyi na wane yayi hatsari, kawuna ka je ka duba shi. Ya je ya duba shi, kuma sunan kanin mahaifiyar na da ya zo duban shi Muhammadu. Zai gan shi wani dogo ne, yana da duhun fata. To kanin mahaifiyata ne, dan har mahaifiyata ma lokacin tana Kano, na ce mama, in kina da lokaci ku je ku duba Adamu, ko da bai gane su waye ba, ni dai ka je ku je ku duba mun shi.
To ba ga ana ta labari yanzu ya riga ya aure ba?
Kuma irin ni da na ji labarin ya yi aure, abin na yi farin ciki kuma, amma abin ya dan yi min ciwo.
Wani farin ciki kai kuma me miki
Farin cikin da na yi da ya yi aure, da ake cewa ya ce ba zai yi aure ba saboda inda yake samun ciwon kai ga mata. Na ce ya Adamu zai yi haka? Musulmi ne shi, kuma yana da sanin shi na Alkur'ani, ba wai jahili ba ne shi. Babu yanda za a yanke tsammanin cewa ba zai ƙara yin aure ba saboda yana ɗaukan zafin kai na mata. Jarabtar shi ce, kaddarar shi ce ta zo mai da haka. Amma kuma duk da hakan da na ji yayi din, gaskiya tsakanin da Allah na yi murna kuma na yi bakin ciki, bakin cikin da ba ni ba ce.
To yanzu a iya cewa yanzu da a ce zai aure ki, kin shirin zama da shi da kula da shi da kula da sauran yan uwan?
Daram dam kuwa. Zan kuma zauna da shi tsakani da Allah, ko da daɗi ko da wuya zan zauna, sai dai mutuwa ta fidda ni a hannun shi.
To yanzu gashi yana kallon mu, wani sako zaki tura mashi?
Sakon da zan tura mai, ni dai masoyiyar shi ce kuma mai son shi ta har abada. Kuma a kullum ina mai addu'ar Allah ya tsare shi daga tsarewar shi, Allah ya kare shi da karewarsa, Ubangiji Allah ya ɗaukaka shi ya sa ya fi haka. Kuma Adamu, ina nan ina jiran ka a matsayina na wadda take jiran ta aure ka.
To ba kina fa da masoya kamar waɗanda za su aure ko ba wanda yake zo?
Duk ba wanda ya mun akan masoyan da suke zuwa ma suna tafiya, har shari'a mun an ce aljani ne ya aure ni. Ni ba aljanin da ya aure ni. Aljanin da ya aure ni, makauniyar soyayya nake yi.
Ta jarumi Adam.
Eh, ta jarumi Adam. Makauniyar soyayya ce kawai, ni ba aljanin da ya aure ni. An sha a karɓi kuɗin gaisuwa a kaina, an sha a karɓi sadaki a kaina, magana ta ki a ce wai aljani. Ni babu aljani, babban aljani na, babban masoyi na Adamu.
Yanzu ko yaushe zaki iya jiran shi ko akwai lokacin da kike jira?
Ina nan ina jiran shi, ko yau ya je wannan abun, gobe ya ce ya fito, a shirye nake dan aure.
To in an samu jinkiri bai ce a fito ba, zaki ƙara jira har sai ya kai?
Zan jira shi. Zan jira shi, in kuma ta Allah ta kasance a kaina, to na mutu da soyayyar shi. Sai in ce Allah ya haɗa mu a kiyama.
Yanzu dai ni dai na fita kenan, yanzu kin tura saƙon ki.
Na tura sako da jarumi na Adam A Zango ya dube ni kuma ya min kallo na so, ya kalle ni da idan rahama. Ni fa ba yar wata bace, marainiya ce kuma talaka ce. Mu huɗu uwan mu ta haifa, yayye na uku duk sun mutu, ni kadai na rage, kuma ni mai soyayyar Adamu ce har abada. Ina jiran ka, Adamu.
Janar ne a gidan soja.
Eh, da aka yi ne.
Yau.
Ana baka ga gudunmuwa na.
Ka gani zai wulaƙanta ni. Da Allah ka daina turo mun mutane suna tura mun account. Wannan kuɗin ka ne ka riƙe.
A shi ke ranka daɗe, sai dala. Eh.
Ni fa ka san na fi samu.
Allahu akbar.
La haula wala quwwata. Ka gani da yake ba na hawa ne.
Eh, naka ne fa ko cila.
Ba na hawa ne.
Ka samu fi miliyan kusan 20.
A mu August namu ne ai. August namu ne.
To wane ne August?
August.
Amma ba da naira ki kula.
A na fi son dalar da. Ta ba.
Wai ashe kai ka hana ciyaman zuwa bikinka?
Wallahi ni na ce ka yanzu saboda mutane sun yi yawa. Mutum da ba ka gane, na san me yasa na ce idan ya zo wurin nan za a iya jagula mai gaba. Wa zai tare shi?
Yan uwana yan fim za su iya kiyayewa, amma baki
Yawa, baki ba za su kiyaye ba, ba dan wani abu ne shi yasa kawai. Ka gani, saboda yana cikin laluran wannan, kuma mutane sun yi yawa. Ka gani.
Wai an ce ka zo kwasar garaɓasa yadda ake cefa ne.
A shi yayi wannan da ba shi wani lokaci shi yake min cefane fa.
To yake da ina shi ne?
Wallahi Allah wani lokaci bana maganin in zai zo gidan bana nan, zai je dan ya hada da abubuwa, ya san yadda ake.
Ba damuwa, wannan mai sauƙi, amma dai ni yanzu jama'a ina so in faɗi muku ne na fita daga hannunsa. Maganar wulaƙanta ni ya ba ya jagar.
A meto.
Kai ma yanzu da kake.
A meto dai.
To gala.
Kana da bata ɗaya kawai ka kiwon jana.
A shirya. Na ga alheri, a shirya.
Me za a shirya?
Na ce a shirya su.
A ban gane ba.
Yanzu idan da rabo ma.
Eh, ya laƙanta shi kamar.
To al'umma dai kun ga yadda aka yi wasa da dariya da wato jarumi Adamu Kutila da jarumi Adam A. Zango. Eh, tabbas Zango ya aure. Akwai wasu maganganu da muka tattauna wanda ba zai yi in kawo muku su ba, tattauna da muka yi, amma tabbas an yi auren kuma ya faɗi dalilan yin auren na sirri. To ku ci gaba da bibiyan mu, akwai abubuwa da za a yi akan abin da ya shafi bikin, insha Allah za mu kawo muku. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.